Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma babi na 30. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce, wai me ke tafe da kai, me kake yi a jikin wannan baiwar Allah? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ni ba namiji ba ne, mace ce, kuma na shiga jikinta ne domin ɗaukan fansa akan abin da kakanta ya yi wa mijina. Kakanta da ya bata sa'a akan ungozomanci yana aiki da aljanu ne, to a cikinsa har da mijina. Saboda ya kuskure masa wata rana shine ya masa siddabaru wanda a ƙarshe ya zama sanadiyyar mutuwarsa. To lokacin da na zo ɗaukar fansa yana gargarar mutuwa. Wannan dalilin ne kaɗai ya sanya na dawo jikin jikarsa don na ɗau fansa. Ni ce nake saka duk wasu aljanu da suke tare mata hanya in za ta je karɓar haihuwa ko idan ta dawo. Ni nake shiga jikin jaririn in yi ta hatsabibanci da ƙaniyanci. Duk wani abu da kaga jaririn da ta karɓi haihuwarsa yana yi, to aikina ne, don na ɓata mata aikin ungozomancin ne. Ko fatallin da take tsorata mutane, ni nake shirya komai. Ai ba ita ta miki ba, shi wanda ya miki aikin ya bar duniya. Amma ai jininsa ce. To ko ki bar ta ko na nuna miki aikinmu. Yana faɗar haka bai bi ta kanta ba, ya shiga karatu tuƙuru har sai da ya ji gwaggwaron ma tana atishawa. Alamar aljanar ta bar jikinta sannan ya sarara. Godiya dai malam ya sha ta babu adadi, musamman daga su mai gari na wannan taimako da ya musu. Sai kuma sauran godiyar daga mutanen garin da ma sauran na garuruwan da suke maƙwabtaka da su. Ba wannan musibar rago mai ɗaukan mutane da ya raba su da annoba ba. Ashe duk zaman da ake da masu gidan da Gwaggo ta je karɓar haihuwa ba mutane ba ne. Ake ta rayuwa da su shekara da shekaru. Bayan sati ɗaya, yanzu kam zama ya yi daɗi a gidan mai gari tun da Laila ba ta takura musu. Dama tsoron ƙibar jikinta ne da take zaune mutane suke ji. Amma yanzu ta dawo daidai, babu wani wanda yake tsoronta. Don haka ma yanzu mai gari ya koma bakin mulkinsa na mai gari. Sai dai yanzu su yi ta aikin gida ita da Gwaggo Ramma. Don Gwaggo Ramma ta ce ita da aikin ungozomanci har abada. Idan akwai gaba da abada ma, to har can babu ita babu shi. Saboda har yau idan ta rufe idanuwanta babu abin da take gani sai ganinta da cikin wata 9 da ya shige ta lokaci guda daga zuwa karɓar haihuwa. Da kuma yadda rago ya riƙa sungumar su yana keta hazo da su tamkar wanda suka shiga jirgin sama. Salele ma yanzu sanadin tun zuwan Laila bai yi shaye-shaye ba saboda babu damar fita. Yanzu kuma sai ya ji shaye-shayen ya fice masa a rai. Musamman yadda ragon nan ya kwashe su ya yi sama da su. Yake shiga cikin gari da kasuwa suna kuka, sai yake ganin da a ce Allah bai sa an ƙwace su ba, da yanzu wataƙila ma an daɗe da kashe su. Wannan dalilin ne yake sawa yanzu yana sahun gaba a masallaci. Komai nashi a nutse, don shi yana cewa ma zuwan Laila alkhairi ne saboda ta zama silar daina mummunan ɗabi'unsa. Hatta mai gari ma yanzu mulkar garin na tsakani da Allah yake, babu ƙwacen gonaki ko dabbobi ko kuɗi. Ba cuta ba cutarwa, yanzu kowa daɗin zama yake ji a garin. Ga kuma uwa uba, yanzu an ba kowa dama ya kai matarsa mai naƙuda asibiti. Kuma an ba ma'aikatan jinyar dama suke karɓar majinyatansu da masu haihuwar. Saɓanin da, da babu wanda ya isa ya yi hakan, ko da za a kai mai haihuwa asibiti, to kuwa Gwaggo Ramma ce za ta je ta gabatar da aikin karɓar haihuwar, ma'aikatan jinyar suna kallo. Kuma babu abin da suka isa su yi bare ma har a ba su damar karɓa. Sannan kuma idan gwamnati ta biya su kuɗi sai sun kawo an yi raba da mai gari da gwaggo, wanda ake ba su bai taka kara ya karya ba. Amma yanzu komai ya zama tarihi, dama haka rayuwa take, komai mai wucewa ne, daɗi ko kuma saɓanin haka. Yau ma kamar kowace ranar babbar kasuwa da 'yan garin da maƙota garin suke zuwa can cin kasuwa. Yau ma ranar ta kasance Lahadi, can za su je su ci kasuwa. Da yake kasuwar sai ma an hau kwalta an yi tafiya mai nisa, kasancewar garuruwan kuma dama a lungu suke ba a bakin hanya ba. Wannan dalilin ya sanya har yanzu Taji yake cin karensa babu babbaka. Dan shi bai yi nadama ba, idan in ban da Laila babu wanda ya san shi ba soja ba ne. Laila ta zaunar da shi a ɓoye ta masa nasiha akan ya ƙone kayan sojojin nan, ya nemi sana'a. Amma buɗar bakinsa sai cewa yi wace sana'a zai yi bayan ga babbar sana'ar da ta fi kawo kuɗi, kuma ba tare da wani shan wahala ba. Ta faɗa masa cewar haƙƙin mutane ya fi komai, saboda Allah mai gafara ne kuma yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Amma sai dai Allah baya gafarta laifin wani akan wani. Matsawar ka cuci wani, to sai dai ka nemi yafiya a wajensa, ya yafe maka, amma idan har baka yi hakan ba to tabbas nauyin haƙƙinsa yana kanka.
Ni fa yanzu tunda har kin yi sanyi kuma kin rame daga wannan ƙibar da jinni suka saka ki. Tunda a yanzu sai mu yi damba ma da ke, to babu dalilin da zai sa ki faɗa mini in ji. Idan umarni ne ki riƙe abinki, don yanzu babu umarni a tsakaninmu. Tunda 'yar ƙibar da take baki kwarjini kuma take lulluɓe ki da rigar mutunci ta bar ki. Don haka ki sarara mini, idan kuma shawara ce to ba zan ɗauka ba, na yafe. Ni tare motoci da nake a matsayina na soja ina yi wa mutane kwarjini suna miƙo mini kuɗaɗensu, babu mai saka ni in daina. Haka kawai ɗan mutuncin nawa da kakin sojojin yake kankaro mini kisa ya wargaze. To na tabbatar daga ranar da mutane suka san ni ba sojan gaskiya ba ne. Ɓadda kama nake da kayan sojoji na sata, to wallahi wasu ma sai sun ce sai na biya su duk abin da nake karɓe musu. To ina na gan shi ke wasu ma dungure mini goshi za su ke yi idan muka haɗu a hanya. A ƙarshe sai fita ta neme ni ta gagare ni. To ko ma sana'a zan yi babu uban da zai siya don baƙin jini zan yi. Don haka ni babu ranar da zan faɗa wa cewa ni ba sojan gaskiya ba ne. Mai gari da kansa ya min nasiha akan na ji tsoron Allah na daina abin da nake, to shi a tunaninsa sojan gaske ne ni. Sai na nuna masa shi lokacin da yake cin karensa babu babbakawa ya hana shi. Na ce zan daina daga ranar da hutuna ya ƙare na koma wurin aiki. Bai san ba kuwa babu wani wurin aiki da zan koma. Sai dai idan na samu tafiya wani neman kuɗin in fake da cewa na tafi wurin aiki. Amma ni kam ina nan daren a matsayin soja. Ya faɗa yana juyawa ya fara tafiya yana wani babbo kaɗa yana yin doro. Yana wani fita ga wani uban glasses no respect a fuskar shi da ala dole soja. Taji kenan wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Kuma duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Kuma na san idan da kara akuyar gidan sirka ma iya ci. Ni kam na yi nadama na bar yawon tazubar, gobe zan bar garin nan in koma gaban iyayena in roƙi gafararsu. Can ta matse miki kuma mugun fatanki a bakinki. Da kika ce akuyar gida ma ita sadakar wace ce bare wata akuyar gidanta. Ni Tajuddin na ci dubu sai ce to kuma kowa ya gani dole ya gane. Ya faɗa daga inda yake ya bata baya don dama da ta fara magana sai ya ja tunga ya tsaya. Amma ko waiwayo bai yi ba. Sai da ta gama ya faɗi nasa maganganun sannan ya ci gaba yana tafiya yana fito. Na ga alama raini ma yana son shiga tsakanina da mutane don ina tsayawa a gagaran hanyar shigowar gari. To yau ta faru ta ƙare. An yi wa mai dami ɗaya sata. Yau a kwalta zan tsaya tsakiyar kwalta yadda motar da ta fito daga gabas da wacce ta fito daga yamma duk ni zan karɓi kuɗinsu. Ai yau sai dai na tafi da ledar Viva don abin ya fi ƙarfin baƙar leda. Ya faɗa a ransa yana fashewa da dariya. Kwanan nan zan yi kuɗi in zama biloniya. Tab, gaskiya zan sha kwana da gudu ma kuwa. Don ina gama tashi zan yi daga wannan surukutun ƙauyen in koma birni in ƙera gidaje masu bene hawa-hawa. To ni nan sai na kere Dangote a kuɗi. Kai sai ma na dakatar da kamfaninsa daga yin abubuwan sayarwar da yake. Ya faɗa yana gyaran zaman glass ɗinsa tare da fashewa da wata dariya ya ci gaba da tafiya. Ya faɗa yana gyara zaman glasses ɗinsa tare da fashewa da wata dariya ya ci gaba da tafiya. Ta gaban bishiyar da mai gari yake zama ya zo wucewa. Jama'a sai dukawa suke suna kwasar gaisuwa yana wani ɗaga kai da hanci. Yana amsawa da ƙyar, shi ala dole soja. Su kuma mutanen garin da tsoron hukuma kamar me. Sannunku, Taji ya ɗaga wa mai gari hannu a raini wai gaisuwa ce irin kar ya wuce bai masa magana ba. Kai ma sannu, mai garin ya faɗa cike da takaici. Din ya ga Taji ya raina shi sosai. Ko da a ce yana kaka a wajensa amma rainin ya yi yawa. Sai dai ya san hakan baya rasa nasaba da zubar da kima da mutuncinsa da ya yi tun farko. Da kuma gina mulkin garin da ya yi bisa zalunci, ya san wannan shine babban abin da ya sanya Taji yake masa wani kallo. Duk da yanzu ya tuba ya nemi yafiyar jama'a. Ya daina, wasu ma duk ya mayar musu da abubuwansu, amma dama shi mutunci madara ne. In ya zube baya kwasuwa. Shi yasa kuma ake so babba ya gina rayuwarsa bisa turba mai kyau. Uwa ta gina rayuwarta bisa turba mai kyau yadda yaranta za su taso suna kallon kyawawan halaye da nagartattun ɗabi'unta, wanda za su shiga ƙwaƙwalwarsu daram su zauna. Hakan zai sa halayensu zama abin koyi a wajensu domin uwa makaranta ce ta yaranta. Idan khairin take aikatawa su ma za su tashi da aikata hakan. Idan kuma sharrin ne su ma a hakan za su gina rayuwarsu. Allah raba mu da aikata sharri. Haka ya wuce don shi ya san yanzu babu wani wa'azi ko nasiha da mai gari zai buɗe baki ya masa. Tunda shi da shi kar ta san karci. Shi kansa sai da ya gama cin duniyarsa da tsinke, cuta babu kalar wacce bai yi wa jama'ar gari ba. A matsayinsa na mai gari, Sai yanzu kuma da ya tuba zai ce wai zai yi masa nasiha ya bar cutar da mutane saboda Allah ya ba shi aikin soja. Ha ha ha, mai gari kenan. Ai Bahaushe ya ce shan kara yayi ne, in ya wuce sai danga. Kai ma dan kaga ka kusa margayawa ne shi yasa, kuma ma tuban naka ba na Allah da Annabi ba ne. Tuban da sai da kaga uwar bari, to mu ma za mu tuba idan tsufa ya kama mu, kafin dai mu koma ga Allah ma tuba. Tunda shi Allah gafurur rahim ne. Yanzu kan muna kan ganiyar samartaka, ai sai mun tara kuɗi. Ya faɗa a ransa lokacin da ya zo tsakiyar garin ya kame a gefe guda. A take masu mashin suka fara ‘yar tseren zuwa wajensa. Wasu ma abokansa ne, kafin ka ce mai mashin sun fi 30 tsaye a gabansa. Don kowa baya so ya yi laifi, hakan ne ya sanya idan ya zo to kowa ya san yana neman mashin ɗin da zai kai shi can ƙarshen hanyar garin. Kuma farkon shigowa hanyar garin daga can kenan. Ba kuɗi yake biya ba, amma haka za su layu ya gama yatsuna yana wani boƙara, ya ce wancan ƙazami ne baya wanka. Ya ce wannan rigarsa ta yi tsufa da yawa ba zai hau nasa ba, haka zai gama wulaƙancinsa. A ƙarshe duka masu mashin ɗin sai sun biya 2,000 kowanne, sai kuma ya hau wanda ya zaɓa ɗin. Yau ma hakan ce ta kasance, don haka bayan an haɗa masa kan kuɗaɗen ya karɓa ya zuba a aljihu. Ba na gode bare na gode, ko don dama bai kyauta ba ce, fin ƙarfi ne don wasu kuɗin cefanen da za su yi wa iyalansu ne. Amma babu yadda ka iya. Tunda ya hau mashin ɗin gaban mai mashin ɗin yake ɗan lugude yana ta faɗuwa. Don shi ba a taɓa zaɓarsa ba. A matsayin mai ɗaukan Tajin, kullum cikin ƙazamai Taji yake ware shi. Yau kuma sai aka ci sa'a ya zaɓe shi a wanda zai kai shi. Don haka tuƙin yake, amma kuma ji yake tamkar mashin ɗin zai kubce daga hannunsa. Don da ƙyar yake riƙewa saboda fargaba. Na farko fargabar ya ɗauko soja a bayan mashin, na biyu kuma baya so ko kaɗan ya yi kuskure, kar ya je ya ci ɗan banzan duka. Dan Tajin ɗauke yake da wata zabgegiyar dorina irin ta dukan doki idan ya je yana karɓar kuɗi. Wanda ya zo da wata magana da bata gamshe shi ba zai sa a riƙe masa shi ya masa dukan kawo wuƙa. Kai, can bakin titi za ka kai ni, ba a gangare zan yi aikina ba yau. Ya faɗa cikin kakkausan murya. To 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 to, mai mashin ɗin ya ringa jero to yana ta kakkarwa har mashin ɗin yana neman kubce masa. Da yake tun da suka fara tafiya Tajin ya ƙame a baya, ko magana bai yi ba sai yanzu. Dariyar keta Tajin yake ganin mai mashin ɗin duk ya rasa nutsuwa ya rikice. Kuma asali mai mashin ɗin tare suka yi wasan yarinta da Taju, abokinsa ne amma ba na kusa ba. Yanzu abokansa na kusan ma duk ya watsar da su, a cewarsa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Yanzu ya wuce ajinsu. Ka natsu sosai, idan ka sake mashin ɗin nan ya kubce maka soja ya faɗo, to sai na yi waya shedikwatar an aiko mini da rundunar sojoji sun tafi da kai. Ya faɗa don ya ƙara ruɗe mai mashin ɗin. Na nutsu, ba zan ma fara ba, ni na isa, ƙarya nake wallahi. Ya faɗa a firgice duk ya rikice. Amma aka yi samar wa kansa ‘yar nutsuwa. Don ganin bai saɓa masa ba a zuciyarsa, kuma yana ta karanta tabbat yada abi lahabin wata. Gefe ɗaya kuma idanuwansa suna ta zubar da hawaye don ji yake tamkar maciji ya ɗauko a bayansa. Allah ne ma ya taimake shi Tajin ba shi da bindiga, da akwai bindiga ba lallai ma ya iya jan mashin ɗin ba. Bare har ya iya gane hanyar da za su bi. Lokacin da suka ƙaraso bakin titi, da yake yamma ce lokacin kusan ƙarfe 5 na yamma. Lokacin motocin da suka tafi cin kasuwar sun fara dawowa kawo ɗaukan farko da yake. Lokacin motocin da suka tafi cin kasuwar sun fara dawowa. Da yake idan sai sun yi sawu uku huɗu da mutane suna kai su kasuwar. To idan aka yi sallar la'asar kuma lokacin ne za a fara jigilar dawo da mutanen da suka gama uzurinsu. Ana kawo su ana komawa har sai an yi sawun ƙarshe. Bakin hanyar ma wani ƙaramin gari ne kuma ba a samun wasu masu kaki suna bin hanya ko kuma tsare mutane a wajen. Sai dai idan aka wuce garin aka yi tafiya mai ɗan nisa, a nan ne ma ake cin karo da 'yan sanda irin masu tsayuwa a kan hanya. Tunda Taju suka ƙaraso mutanen da suke hada-hada a bakin hanyar suka fara shan jinin jikinsu. Don ganin mai kayan kaki, kuma dama sun san Tajin. Sai dai bai taɓa zuwa kan titi aiki ba. Sai dai idan sun shiga gangaren lungun garin su Taju. To a can ne a wata mahaɗa yake tsare motoci da mashina. Kai har da masu tafiyar ƙasa ma yana iya tsayar da su. Tunda ya sauka daga mashin ɗin mai mashin ɗin ya kawo shi yake ta jera masa sannu. Tamkar dai shi Tajin ne ya tuƙo su a mashin ɗin. Amma Tajo ko sau ɗaya bai amsa ba, sai wani taɓe baki yake yana kallon mutane ɗaiɗai. Ga wannan ƙaton gilashi baƙi siɗi. Wani mutumi ne ya zo da kujerar roba da yake zaune a kai. Ya taho daga wata bishiya da suke zaune daga can tsallaken titi.
Yana zuwa ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Taju. Duk da mutumin a shekaru ma ya haifi Taju, amma Taju ko ƙurar da ta ɗauko mutumin nan bai tanka ba. Yallaɓai, tsayuwa bata dace da kai ba, ga kujera ka zauna. Tun kan ya ƙarasa maganar Taju ya daka masa wata tsawa da ta sanya kujerar ta suɓuce daga hannunsa. Dakata, ina matsayin soja kana faɗa mini tsayuwa bata dace da ni ba? To da kai tsayuwar ta dace? Ko baka taɓa ji ana cewa mutum yana tsaye ƙiƙam kamar soja ba? To bari ka ji, aikinmu bai gaji zama ba, ko shekara za mu yi a tsaye tsayuwa ba ta gundurar mu. Ya faɗa yana wani hura hanci. Allah huci zuciyarka yallaɓai, Allah ya baka haƙuri, Allah ya isa. Ɗauki wannan abin ka bar nan, ya faɗa yana nuna masa kujera. Da sauri ya zari kujerar, ko titi bai tsaya duba tahowar abin hawa bai tsallaka yana rawar jiki. Mai mashin ɗin da ya kawo shi yana tsaye a gefe yana rarraba idanu kamar munafiki. Ya ƙosa a bashi umarnin tafiya ya tafi saboda ji yake tamkar akan ƙaya yake. Ko kusa baya ƙaunar zama inuwa ɗaya da soja, shi hatta kakin soja kansa tsoronsa yake. Kai sauna, ɗauki wannan ƙarfen ka bar mini wajen nan. Godiya ya shiga zabgowa da sauri-sauri, mashin ɗin ko hawa bai yi ba. Bari a yi zancen tada mashin. Turawa yake zufa tana keto masa, yana gode wa Allah a zuciyarsa da ya raba shi da Tajo lafiya. Ba tare da ya taɓa lafiyarsa ko kuma ya taɓa dukiyarsa ba. Don ba ƙaramin aikin Taju ba ne ya ƙwace duka kuɗin hannunsa. Idanun kowa yana kan Taju saboda an san yau ba ƙaramin rashin mutunci zai yi ba. Tunda har ya baro mahaɗar gangare inda yake tsare mutane, ya dawo bakin titi. A hankali cikin izza da taƙama ya fara taku ɗaiɗai yana nufar kan kwantar. Duk da motoci suna ɗan wucewa jefi-jefi ba tare da ya kalli inda suke ba. Da yake har lokacin yana inda suka sauka daga mashin ɗin ne. Sai yanzu ne zai je kan titi. Yara da suke can tsallaken da ba a nan yake ba, ganin ya doso hanyar hawa kwalta suka fara ɗaukan botikin da suke siyar da awara da farantan kayan tallarsu. Suna kama hanyar gida, hatta manyan maza na wurin. Ba don kar tashinsu ya zama laifi ba da tuni sun daɗe da cikawa rigarsu iska. Amma haka suka daure suka cije suke zaman jiran gawan shanu. Sai da ya je tsakiyar titin ya ja tunga ya tsaya don ya san yanzu ne motocin da suka lodo 'yan cin kasuwa za su fara zuwa. Allah sarki talakawa, yau za su ji a jikinsu don wallahi wannan sojan babu tausayi bari imani a tare da shi. Yo wannan abin da yake ai layya ne da sata ko fashi da makami. Kawai don Allah ya baka aikin soja sai ya zamana kuna zaluntar mutane, ko tsoron Allah baya yi. Wani da suke zaune daga can bishiya ya faɗa cikin raɗa-raɗa. Kai ma ka faɗa, dama maganar imani ma ai babu ita. Tunda ko a gangare idan ya tare mutane kar ka ga yadda yake karɓar kuɗaɗe. Kuma mutane babu yadda suka iya, ai wallahi wannan shi samun sojan nashi ma bai zame wa mutane kariya ba. Ya zame musu masifa. Ɗayan ma ya faɗa cikin raɗa-raɗa, ba su san cewa duk abin da suke faɗa Tajin yana jin su ba. Don kunne gare shi akwai jin magana kamar mai kunnen maciji. Ku zo nan, ya faɗa a gadarance, ko kallon inda suke bai yi ba.
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ki sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada za ki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi gaskiya. Duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada za ki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.